Fara ganin karamci tun daga boda, na fara ganin karamci har ya zuwa inda na zo aka sauke ni. Hakan yana gwada cewa kenan ana maraba da zuwa. To gaskiya hakan ya mun daɗi, ya mun daɗi wanda ba zan iya misaltawa ba, kasancewar wannan wasa da zan yi na yau a nan CCOG birnin Yamai shine wasa na farko a wajena, wasan da na ƙetare ƙasa.
Wato akasarin yawanci gida kake a Najeriya, to amma wannan karan ne aka fiddo ka daga Najeriya zuwa wata ƙasa maƙwabciya.
Wasa na farko kenan wanda na tsallaka wata ƙasa zan yi shi.
Kuma sai ga ka a Yamai.
Eh, sai ga ni kuma a Yamai kuma a CCOG.
Yamai kin kuma wanda dama an saba a kawo wani da wani, amma sai ga shi bana kai aka ce da kai za a
Yawwa, sai Yawwa, aka ce da ni za a yi bana. To wannan ya mun daɗi sosai, na ji daɗinsa da kuma karamci da yanayin yadda aka karɓe ni. Sannan kuma ni ma na zo ne don in taya ku farin ciki masoyana na ƙasar Yamai gaba ɗaya.
Masha Allah. Waƙar Ingallo na ita ce take ta ɗaukar hankalin jama'a da in ka diba bisa TikTok, bisa wane ne, za ka ga wagga ta yi nata, ta yi wannan hoto, ta haska wannan kaza, duka dai ga sunan abubuwa da yawa.
Gaskiya ne, duk da dai ina kasancewa ina da waƙoƙi da yawa waɗanda suka yi fice kafin Ingallo.
Masha Allah. Wanda kuma ɗaya bayan ɗaya da Allah lokaci ya ba mu duka za a ganin su a kullum sai
Duka insha Allah duka zan muku su live, ku tabbatar da cewa ni ɗin ne Kawu Ɗan Sarki.
Yana nihin kamar kai tsaye ya ce live. Yawwa, madalla. To Ingallo na Kawu, shi wannan waƙa wani zai cewa ya ce to waƙan nan in ka tsaya Bahaushe ne zai natsuwa ya ce to wannan waƙa gaskiya in aka dibi kawun aka saurari waƙa ce to wannan anya ko kawun ya rubuta wannan waƙa, wai ko wani marubuci ke ga kawun wanda ya rubuta mashi waƙa wanda shi kuma yake bibiyar ta, ya ne aka yi wanda hikimar ta zo kawo?
A'a, ba ni da marubuci gaskiya. Na kasance nakan zauna ne da kaina in ƙirƙiri waƙa, ba kuma tare da na zauna na yi rubutu ba ni ɗin ma.
Haka.
Kawai dai abun baiwa ce daga Ubangiji.
Masha Allah.
Wanda idan na zauna na saka kiɗa ina sauraron sa, a lokacin nakan ƙirƙiri me ya dace da wannan kiɗan. Ba wai kafin in zo ba ne nake killace ga abin da zan yi. Sai na zauna tukunna sai in samu abin da zan ɗaura a kan wannan kiɗan. To hakan shi yake gwada min cewa baiwa ce. Ba yi na ba.
Wace ce bakan damiya cikin waƙoƙin naka?
Eh, bakan damiyar waƙa ta wacce aka
Sauran mu gaba ɗaya minti 5, ina gani ya kamata mu ɗan yi zagaye saboda wataƙila na san kuna da wani ɗan abu da za ku ce, musamman ma yanda abubuwa suke wakana a masana'antar ku ta Kannywood da kuma irin gudunmawar da kuke bayarwa a wannan masana'anta da kuma irin abubuwan da kuke tsammani daga masu sauraro ko kuma masu sauraro suna neman su ji wani abu daga wajen ku. Although dai mun riga mun cinye lokacin gaba ɗaya.
Mun cinye tas. Tas.
Yanzu ban sani ba in fara ta kan
Das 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 das.
Das das. Aka ya ne an yi mai.
Ba mu shigo kan lokaci ba, ga mu a freedom.
Alhamdulillah. Kawai so funny abun ya ɗan yi. An yi kun yi ƙoƙari sosai da sosai. An yi ƙoƙari sosai da sosai. Muna godiya kuma. Ya to ya rai. Ana ka ɗan ka ga wayan haska ta ko?
Ko dai na
Ka san baka da fari.
Ai.
Za ka je ƙara yi?
Eh? Tofa addu'a ana karɓa. To zan je ƙara ne ne? A'a, zan je ƙara ne. Yi bayani.
Kai amma ka san wallahi dare da ne kana ci. Wallahi kana ci kina ci dariya ne.
Ni kuma a yau kwata-kwata ma ban yi surutu da yawa ba sai yanzu. Saboda yau tun da na tashi ina kwance.
Sai baran.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Sunana Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka shigo da ake koya mata karatu.
Ko fati ba sai ka sawa.
Shekaran jiya na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi ke bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Allah matsiya ce kawai.
Allah in dai har zan samu.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu magana suka ce bakinsa.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Ilimin sa ya zama tashin ilimin shaiɗan. Wannan abin da nake saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi ce.
Ga wa'azin nan, wallahi ba zan tuba ba sai na yi shekara.
Gida ne da yake tattare da takwakiya, gida ne wanda ke tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne bari.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan Dizet, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katitan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana karra a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin sai fara zo muku ne duk Misalin ƙarfe 8 na dare.
ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.
Hada kowa hada hada.